Ɗalibai masu kallon mu na gida, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin Kimiyya a Hausa. Shiri ne wanda ya fice ya shahara wajen koyar da darussan kimiyya cikin hikima da dabara kuma a yaren Hausa. Ta yadda ɗalibai Hausawa za su yi fice su shahara a fannin likitanci kamar medicine, pharmacy, nursing, radiology, radiography da sauransu. Da ma fannin ƙere-ƙere wato engineering kamar civil engineering, computer engineering, chemical engineering, electrical engineering da ma sauran fannuka da suka shafi kimiyya. Wanda a yau za mu koyar da kimiyyar lissafi wato mathematics cikin hikima da dabara kuma a yaren Hausa. Kasancewar kimiyyar lissafi wato mathematics uba kuma jigo a tafiyar kimiyya ta duk duniya baki ɗaya. Babu ta yadda za a yi wani ɗalibi ya iya karatun likitanci ko ya iya karatun engineering ko ma economics da accounting ba tare da ya iya lissafi ba. Hakan ne ya sa muka yi tunanin koyar da shi cikin hikima da dabara kuma a yaren Hausa, ta yadda zai ba 'ya'yan Hausawa damar shahara a fannin likitanci, fannin engineering da ma sauran fannuka da suka shafi kimiyya. A ajin da ya gabata mun samu nasarar koyar da menene fraction, halayya irin ta fraction, rabe-raben fraction, inda muka tsaya a halayya ta biyar, wanda a wannan satin za mu ɗora a halayya ta shida. Wanda a yanzu za mu koyar da halayyar fraction na shida, property 6 of fraction. Fraction yana da wata ɗabi'a wacce ake tara shi, ake ɗebe shi, ake mai sau kuma ake mai rabawa. Ya zama tilas kowane ɗalibi ya yi ƙaimi wajen tara fraction, wajen ɗebe fraction, wajen sau ɗin fraction, wajen raba fraction. Ina fata ɗalibai za ku biyo mu a wannan shiri ta yadda za ku ga yadda halayyar fraction ta shida take, yadda ake tara fraction, yadda ake raba fraction. Za mu fara da tarawa, addition of fraction, addition of like fraction, of like fraction, like fraction, addition of like fraction. Yadda ake tara like fraction. Menene like fraction? Za mu ga me like fraction yanzu yayin da muka zo solve misalai. Number one, 1 over 2 plus 1 over 2. Number two, 3 over 2 plus 1 over 2. Number three, 1 whole number 1 over 2 plus 3 over 2. Number four, 1 whole number 1 over 3 plus 2 over 3 plus 1 whole number 2 over 3. Wannan fraction ɗin duka sunansu like fraction. Abin da ya sa ake ce musu like fraction shine nambobin ƙasa wato denominator yawansu ɗaya, denominators ɗin yawansu ɗaya. Idan ka kalli wannan fraction ɗin 1 over 2 plus 1 over 2, za ka ga nambobin ƙasa biyu da biyu ne, yawansu ɗaya. In ka kalli na biyu, sunansa like fraction. Saboda like fraction shine fraction ɗin da nambobin ƙasa yawansu ɗaya. 3 over 2 plus 1 over 2, na ƙasan yawansu ɗaya, sunansa like fraction. In ka kalli wannan 1 whole number 1 over 2 plus 3 over 2, za ka ga na ƙasan yawansa ɗaya, sunansa like fraction. Idan ka kalli wannan fraction ɗin gabaki ɗaya, za ka ga na ƙasan yawansa ɗaya, saboda haka sunan wannan fraction ɗin like fraction. Like fraction shine fraction ɗin da nambobin ƙasan yawansa ɗaya, amma da nambobin ƙasan za su saɓa, sunan wannan fraction ɗin unlike fraction.
Kafin mu zo ga unlike fraction, yanzu za mu ga yaya ake tara fraction. Kamar yadda za a ce ma ɗaya a tara da ɗaya ya baka biyu, uku a tara da biyar ya baka takwas, haka za a ɗauko maka fraction da fraction a ce ka tara shi. Katsam sai aka baka 1 over 2 plus 1 over 2, ɗaya bisa biyu a tara shi da ɗaya bisa biyu, a ce ka tara shi ka samar da fraction guda ɗaya ko kuma wata namba guda ɗaya. Yayin da aka bani wannan, farkon abin da zan shi ne zan ja layi. Farko, duk ranar da aka ce ka tara fraction, to ka ja layi. Na ƙasan yawansu ɗaya, eh, kawai sai ka ɗauki guda ɗaya. Idan na ƙasan yawansu ɗaya, sai ka ɗauki guda ɗaya, sai ka kama wannan nambar ta farko sai ka ajiye ta, sai ka kamo nambar ka ta alamar ka ta tarawa sai ka ajiye ta, sai ka kamo wannan nambar ta saman fraction na biyu sai ka ajiye. Ɗaya ce, sai ka ɗauko ta sai ka ajiye ta, sai ka ajiye ta. To, kaga kenan a nan yawansu ɗaya, na ɗauki ƙwalli ɗaya daga cikin biyun sama, na daga cikin biyun ƙasa, na ɗauko na saman na haɗa su. Saboda haka idan na ce ɗaya a tara da ɗaya zai bani biyu, sai in ɗauko wannan layin nawa in ajiye shi a nan, sai in finciko wannan biyun tawa sai in ajiye ta a nan, sai in ce biyu nawa ce a biyu? Ɗaya. Shikenan ya fita. Ka tara shi. Yayin da ka tara rabi da rabi za ka samu ɗaya. Yayin da aka baka ɗaya bisa biyu ka tara ta da ɗaya bisa biyu, a ƙarshe ɗaya za ka samu. Wannan kenan. Misali na biyu, sai aka ce ma 3 over 2 plus 1 over 2. Uku bisa biyu a tara da ɗaya bisa biyu. A baka wannan a ce ka tara shi ya zama ɗaya. Yayin da aka bani wannan, sai in kwantar da hankalina sai in kalli nambobin ƙasa. Nambobin ƙasa na a nan yawansu ɗaya, biyu biyu nake da shi. Tunda yawansu ɗaya, sai in kwantar da hankalina sai in ɗauki ƙwaya ɗaya kacal a cikin biyun nan. Sai in kalli fraction ɗin farko 3 over 2, sai in ɗauro nambar sama in jawo ta in ajiye ta a nan. In kamo alamata ta tarawa in ajiye ta a nan. In ɗauko alamata ta sama a fraction na biyu in ajiye ta a nan. Kaga na saman duka sauko da su ne, na sauko da alamar tarawa, amma na ƙasan ɗaya na ɗauka. Sai in ce uku a tara da ɗaya, kun ga huɗu kenan. Sai in ɗauko wannan layin in ajiye, sai in ɗauko wannan biyun in ajiye. Wannan ya bani improper fraction. Zan yi yunƙurin mayar da shi mix kamar yadda muka faɗa. Biyu nawa ce a huɗu? Biyu ce. Muna da ragowa? Ba mu da ragowa. Dole haka za mu bar shi. Yayin da muka tara 3 over 2 plus 1 over 2, za mu samu 2, biyu zai ba mu daidai. Da za ka ɗauko calculator ka ce uku a raba biyu ka ajiye a gefe, zai baka 1.5. Sannan ka ce a tara da ɗaya a raba biyu, zai baka 0.5. In ka haɗa biyu zai baka. Za mu tafi misali na uku. A misali na uku aka ce mana one whole number 1 over 2 plus 3 over 2, aka ce mana mu tara waje ɗaya. Yayin da ka kalli wannan fraction ɗin, tilas ina da matuƙar damuwa. Damuwa ta a nan shine fraction ɗina ya zo mana a mix. Duk ranar da zan tara fraction sai na ga ɗaya a mix, to fa ina cikin damuwa, dole akwai damuwa. Domin ban isa in tara ba sai wannan mix fraction ɗin na mai da shi improper. Mun yi sa a ajin da ya gabata a halayya ta biyu, wacce ta gaya mana cewa duk inda mixed fraction yake ana iya mayar da shi ya zama improper fraction. Saboda haka wannan mixed fraction ɗin dole ba mu isa mu tara wannan fractions ɗin ba har sai mun mayar da wannan mixed fraction ɗin one whole number 1 over 2 ya dawo improper. Za mu ce biyu sau ɗaya biyu, a tara da ɗaya uku. 2 times 2, 2 times 1, ta ƙasan sau ƙatuwar a tara da ta sama. Biyu sau ɗaya biyu, a tara da ta saman uku. Sai in ajiye uku na, sai in ɗauko wannan layin ajiye, sai in ɗauko wannan biyun tawan ajiye. Ta ƙasan sau ƙatuwar a tara da ta sama ya bani uku. Na ɗauko layina na ajiye, na ɗauko biyu na na ajiye. Sannan zan sauko da wannan fraction ɗin tunda bani da damuwa da shi.
Ba mix ba ne, improper ne. Gashi na sauko da shi. To yanzu ne hankali na ya kwanta, nake jin zan iya tara waɗannan fraction ɗin su zama guda ɗaya. Idan zan tara, zan ja layi. Na ƙasa na yawansu ɗaya, zan ɗauki ɗaya. Zan ɗauko ukun nan ajiye, in ɗauko tarawa ta in ajiye, in ɗauko wannan ukun na ajiye. Kamar yadda na gaya muku cewa duk lokacin da aka baka fractions aka ce ka tara, za ka duba idan har na ƙasan yawansu ɗaya, sai ka ɗauki guda ɗaya tilo ka ajiye, na saman ka dinga sauko da su cikin hikima. Saboda haka yayin da ka ce uku a tara da uku, za ka samu shida. Sai ka sauko da wannan layin ka ajiye, ka sauko da wannan biyun ka ajiye. Idan ka kalli wannan, wannan ya zama mix fraction, ya zama improper fraction. Kuma duk ranar da ka taho kake lissafi, kake tarawar fraction, ka dinga lura idan na ƙarshe improper ne, improper fraction ne, sai ka mai da shi mixed fraction, ta yadda za ka ce biyu nawa ce a cikin shida, zai baka uku. Akwai ragowa? Babu ragowa. Tunda babu ragowa, kawai sai ka bar shi haka. Wannan daidai yake da ka ce shida a raba biyu, kaga uku zai baka. Ko ka ce biyu nawa ce a cikin shida, uku, babu ragowa, kawai sai ka bar ukunka. Wannan kenan. Za mu tafi misali na huɗu. A misali na huɗu, gashi an ba mu fraction ƙwaya uku, amma ina da damuwa da fraction ɗin farko da kuma fraction na biyu. Kasancewar fraction ɗin farko ya zo mana a mix, na uku ya zo mana a mix, to ban isa ba, ko kusa ban isa in tara waɗannan ba har sai na canja waɗannan mix fraction ɗin sun dawo improper fraction. Zan canja ta ƙasan sauƙatuwar a tara da ta saman. Uku sau ɗaya uku, a tara da ɗaya huɗu, zai zama 4. Ga layi na ya zo, ga uku na ta zo. Zan sako da alamar tarawa, zan sako da alamar 2 over 3, zan sako da alamar tarawa. Sannan wannan fraction ɗin zan mayar da shi mix. Mix ne, zan mai da shi improper. Mix ne, zan mai da shi improper. Zan ce ta ƙasan sauƙatuwar a tara da ta saman. Uku sau ɗaya uku, a tara da biyu biyar. Sai in ɗauko wannan layin in ajiye, in ɗauko wannan ukun in ajiye. Idan ka kalli wannan, za ka ga cewa dama ina da damuwa da fraction ɗin farko saboda ya zo mana a mix, gashi na mai da shi improper. Fraction na biyu bani da matsala da shi, 2 over 3, kawai sakko da shi ne. Fraction na uku ina da damuwa da shi, ina da matsala da shi, hakan ne yasa na mayar da shi improper. Na ce ta ƙasan sauƙatuwar a tara da ta sama. Yayin da ka kalli wannan fraction ɗin ƙwaya uku, za ka ga like fractions ne. Dalili, duka na ƙasan yawansa ɗaya, uku uku uku, ba a ce ma uku uku biyu ba, ko biyu biyu kaza, ko biyar biyar kaza, duka iri ɗaya ne, ‘yan uku ne, ga su nan uku uku. Saboda haka abin da kake buƙatar yi a nan shine ka ɗauki ƙwaya ɗaya daga ciki, ka ja layi, sai ka ɗauki ɗaya daga ciki. Na ƙasan ka ɗauki ɗaya daga ciki, sai ka dawo wajen fraction ɗin farko, sai ka ɗauki huɗun sama ka ajiye, ka ɗauko alamar tarawa ka ajiye, ka sauko da biyun nan ta sama ka ajiye, ka sauko da alamar tarawa, ka ɗauko biyar ɗin nan ka ajiye. Sai ka ce huɗu a tara da biyu shida, shida a tara da biyar 11. Sai ka rubuta 11nka, ka ɗauko wannan layin ka ajiye, ka ɗauko ukunka. Kaga kenan da ka tara na saman sai baka 11, sai ka ɗauko layinka ka ajiye, ka ɗauko ukunka ka ajiye. A nan za ka ga cewa nambar sama ta fi ta ƙasa. Kana buƙatar ka mayar da shi mix tunda ya kasance improper ne. Uku ƙwaya nawa ce a cikin 11? Uku uku ce a cikin 11. Ta yi ragowa? Eh, ta rage biyu. Sai ka ajiye biyun da ta rage, sai ka ɗauko wannan layin ka ajiye, sai ka ɗauko wannan ukun ka ajiye. Kaga kenan 11 over 3 daidai yake da 3 whole number 2 over 3. Wannan shine amsar ka ta ƙarshe yayin da aka baka wannan fraction ɗin guda uku aka ce ka tara. Ina fata kun fahimci yadda ake tara like fraction. Like fraction shine fraction ɗin da nambobin ƙasa suke yawa ɗaya, adadi ɗaya, ta yadda muka gaya muku za ku zaɓi ɗaya daga ciki ku tara na sama. Ina fata kun fahimci yadda ake tara like fraction.
Yadda za ka ɗauko fraction wanda na ƙasansa yake ainihin adadi ɗaya ka tara shi. Ina fata kun fahimta, kun gamsu. Za ku sha ruwa, ku ƙara nutsuwa, ku ƙara ba mu dukkanin tunaninku don fahimtar yadda ake tara fraction ɗin da na ƙasa ba iri ɗaya ba ne, wato unlike fraction, a nan gaba. Kafin shirin ya ɗora, sai ku dakace mu. Barkanmu da dawowa ɗalibai. Ina fata kun huta, kun sha ruwa, za ku tattaro dukkanin tunaninku ku kasance tare da mu a daidai wannan lokaci, ku ga yadda ake tara fractions ɗin da na ƙasansu ba adadi ɗaya ba ne. 2 over 5 plus 1 over 2. Na biyu, 3 over 6 plus 1 over 2. Wannan fractions ɗin in ka kalle su za ka ga na ƙasansu ba adadi ɗaya ba ne. Saboda haka sunansu unlike fraction. Sunansu unlike fraction kasancewar na ƙasansu ya saɓa. Waɗannan kuma da na ƙasansu yake adadi ɗaya sunansu like fraction. Za mu ga ya ake tara unlike fraction. Ya ake tara unlike fraction? Ga yadda ake tara unlike fraction, za ka ja layi. Idan ka ja layi, idan ka ɗauki biyar ba ka ɗauki biyu ba, to fa biyu ba za ta yadda ba. Idan ka ɗauki biyu ka bar biyar, biyar ba za ta yadda ba. Ya zama dole ka yi tunanin yi musu adalci. A wannan lokaci ne za ka nemo wani abu wai shi LCM, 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 ma'ana lowest common multiple. Dole za ka nemo LCM. LCM wata namba ce wacce idan biyar ta shiga cikinta ba za ta rage komai ba. Haka idan biyu ta shiga cikin wannan nambar ba za ta rage komai ba. Namba guda ɗaya tilo wacce idan ka riƙe ta biyar za ta shiga cikinta ba tare da ta rage komai ba. Biyu ma za ta shiga cikinta ba tare da ta rage komai ba. Wannan wace namba ce? Namba guda ɗaya tilo wacce idan biyar ta zo ta shiga cikinta ba za ta rage komai ba. Biyar ta koma, biyu ma ta fito ta shiga cikinta ba tare da ta rage komai ba. Zan maimaita. Ka nemi namba guda ɗaya tilo wacce idan biyar ta shiga ciki ba za ta rage komai ba. Idan biyu ta shiga ciki ba za ta rage komai ba. Wannan wace namba ce? Ka tsaya ka yi tunani ka ga wannan nambar ba kowacce ba ce illa 10. 10 ce za ta raba musu. Tunda a nan da yake duka biyu biyu ne sai muka ɗauki ɗaya. A nan kuma sun saɓa, ka ɗau biyar biyu ba za ta yadda ba. Ka ɗauki biyu biyar ba za ta yadda ba. Hakan ne ya sa muka yi tunanin nambar da idan biyar ta shiga ciki ba za ta rage komai ba. Idan biyu ta shiga ciki ba za ta rage komai ba. Wannan namba ba komai ba ce face 10. Mun ajiye 10 a nan, mun nemo LCM kenan, lowest common multiple. Saboda haka abu na gaba shine za mu ɗauki fraction ɗin farko, 2 over 5 shine fraction ɗin farko. Sai ka ɗauki nambar ƙasan, ta ƙasan biyar ce a ƙasa, sai ka ce biyar ƙwaya nawa ce a cikin 10? Biyu. Biyar guda nawa ce a cikin 10? Biyu. Biyar ƙwaya nawa ce a cikin 10? Biyu. Biyu sau biyun sama huɗu. Biyu sau biyun sama huɗu. Biyar ƙwaya nawa ce a cikin 10? Biyu. Biyar ɗin nan ƙwaya nawa ce a cikin 10 za ta baka biyu. To wannan biyun sau biyun sama huɗu. Sai ka sauko da alamar tarawarka, sai ka dirfafi fraction na biyu. A inda shi ma za ka kalli nambar ƙasa, ka ce biyu guda nawa ce a cikin 10? Biyar. Biyu ƙwaya nawa ce a cikin 10? Biyar. Biyar sau ɗayan sama biyar. Kaga na sa biyar, zan maimaita. Biyu ƙwaya nawa ce a cikin 10? Biyar. Biyu biyu guda nawa ce a cikin 10? Biyu guda biyar ce a cikin 10. To ba biyar ɗin za ka aje ba, sai ka ce biyar sau ɗayan sama biyar.
Biyar ɗin sau ɗayan sama biyar. So kaga mun gama da nan, har abada mun gama da wannan fractions ɗin, 2 over 5 plus 1 over 2. Hankalinmu zai dawo nan, za mu ce huɗu a tara da biyar zai ba mu tara. Ga layin mu ya zo, ga goman mu ta zo. To duk lokacin da aka baka 2 over 5 plus 1 over 2, in ka tara shi zai baka 9 over 10. Ina fata an fahimta. Misali na biyu kuma an ce mana 3 over 6 plus 1 over 2. Shi ma idan ka kalli wannan fraction ɗin, sunansa unlike fraction. Unlike fraction, dalili shine nambobin ƙasa ba adadi ɗaya ba ne. Nambobin ƙasa sun saɓa. Sai mu ja layi. Idan muka ja layi, sai mu nemo nambar da idan shida ta shiga ciki ba za ta rage komai ba, idan biyu ma ta shiga ciki ba za ta rage komai ba. Wannan wace namba ce? Nambar da idan ka ɗaure ta ka riƙe ta, shida za ta taho da gudu ta shiga ciki ba ta rage komai ba ta koma. Biyu ma za ta taho da gudu ta shiga ciki ba tare da ta rage komai ba ta koma. Wannan wace namba ce? Namba shida ce. Sai mu saka shida. Sai mu kalli fraction ɗin farko, 3 over 6. 3 over 6. Sai mu ɗauki shidan ƙasa, kullum ta ƙasan ake ɗauka. Ta ƙasan ake ɗauka a koda yaushe. Koda yaushe ta ƙasan za ka ɗauka. Sai ka ce shida ƙwaya nawa ce a cikin shida? Shida guda nawa ce a cikin shida? Shida ƙwaya nawa ce a cikin shida? Shida ɗaya. Ɗayan sau ukun sama. Ɗayan sau ukun sama, sai ka rubuta uku. Kun ga shida ƙwaya nawa ce a cikin shida? Ƙwaya ɗaya ce. Shida ƙwaya nawa ce a cikin shida? Ƙwaya ɗaya ce. Ɗayan sau ukun sama uku. Ɗayan sau ukun sama uku. Sai ka sauko da alamar ka ta tarawa ka ajiye. Sai ka dirfafi fraction na biyu, 1 over 2. Sai ka kalli nambar ƙasa. Nambar ƙasa biyu ce. Nambar ƙasa biyu ce. Sai shi ma ka ce, ka toshe nan don ma kar ka ruɗe, sai ka ce biyu ƙwaya nawa ce a shida? Uku. Biyu ƙwaya nawa ce a cikin shida? Uku. Biyu guda nawa ce a cikin shida? Uku. Sai ka ajiye ukunka, sai ka ce ukun sau ɗayan sama uku. Ukun sau ɗayan sama uku. Biyu ƙwaya nawa ce a shida? Uku. Uku sau ɗayan sama uku. Shikenan, ka gama da waɗannan fractions ɗin. Sai ka ce uku a tara da uku shida. Uku a tara da uku shida. Sai ka ɗauko layinka ka ajiye, sai ka ɗauko shidanka ka ajiye. Sai ka ce shida nawa ce a cikin shida? Ɗaya. Shida nawa ce a cikin shida? Ɗaya. Shikenan. Duka duka ɗalibai masu kallon mu, da wannan muka kawo ƙarshen darasinmu a yau, wanda muka samu nasarar koyar da tarawar fraction wanda na ƙasansu iri ɗaya ne, wato like fraction, da yadda ake tara fraction wanda na ƙasansu ba iri ɗaya ba ne, wato unlike fraction. Muna fata za ku yi aikin gwajin da muka baku a gida cikin jin daɗi, kuma muna fata kuna jin daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri na Kimiyya a Hausa a daidai wannan lokaci a wannan tasha tare da ni Jamilu Abubakar Ciroma. Ina fata kun ji daɗi, za ku kasance da mu a aji na gaba. Na gode, sai anjima.